Kulla alaƙa da tashar Warure TV 24 ta hanyar yin like, danna subscribe da kuma alamar ƙararrawa don jin shirye-shiryenmu a koda yaushe.
Ƙasar China ta kawo dokar hana amfani da intanet a cikin dare, ta bayyana dalilinta. Jama'a, assalamu alaikum. Idan wannan ne zuwanku na farko tashar Warure TV 24, kar ku manta da danna mana subscribe don samun rahotannin mu a koda yaushe. Ƙasar China ta samar da sababbin dokoki waɗanda za su hana matasa da yara ƙanana hawa shafukan intanet. Wannan dokar za ta yi aiki ne cikin dare domin matasan su samu damar yin amfani da lokutan su wajen yin abubuwan da za su amfane su. Ba wannan ne karo na farko da ƙasar take sanya wa 'yan ƙasar tsauraran dokoki ba, sai dai an sha yin hakan a lokuta mabambanta. Ƙasar China za ta fara gimtse matasa da yara ƙanana shiga shafukan sada zumunta da daddare, kuma za a hana su amfani da wayoyinsu a ƙarƙashin sabbin dokokin da aka ƙaddamar a ranar Laraba da nufin yaƙar maitar hawa intanet, NDTV ta rawaito. Dokar za ta fara aiki a ranar 2 ga watan Satumba bayan tattaunawa da jama'ar ƙasar suka yi.
Za a katse duk wanda bai kai shekaru 18 ba shiga intanet daga ƙarfe 10 na dare zuwa ƙarfe 6 na safe.
Hakanan za a saka wani tsari na sarrafa lokacin amfani da wayoyin hannu, wanda zai ba da akalla mintuna 40 ga waɗanda ba su kai shekaru 8 ba, da kuma awa 2 ga waɗanda suke shekaru 16 zuwa 17. Dokokin ƙasar China suna da tsauri idan aka kwatanta da na sauran ƙasashen duniya. Sabbin dokokin da hukumar kula da yanar gizo ta gabatar a ƙasar China mai suna CAC su ne mafi tsauri a duniya. Sai dai rahotanni sun bayyana cewa iyaye za su iya ƙetare waɗannan dokokin da aka kawo idan sun so, kamar yadda jaridar Hong Kong Free Press ta rawaito. CAC ta ce dokokin za su inganta amfani da kafafen yanar gizo tare da ƙirƙiro hanyoyin ci gaba da kuma amfani da lokaci ga masu tasowa. Da haka muka zo ƙarshen wannan rahoto. Kar ku manta da danna mana subscribe don samun rahotannin mu a koda yaushe.